Za ki riƙa gaya wa irin wannan kalaman? Sai ka ce ba aurenki nake ba? Ina miki magana amma kin juya kin mamaye ni shashasha?
Kamare ni?
Ƙwarai kuwa. Na mare ki. Na mare ki ne ba dan ba na son ki ba. Na mare ki ne ba dan na tsane ki ba. Na mare ki ne ba wai dan kin ishe ni ba. Na kuma mare ki ne ba dan na rasa yadda zan yi da ke ba. Na mare ki ne saboda ina so in tattaro hankalinki in jawo shi ki samu nutsuwa domin in baki wani labari wanda wataƙila labarin zai isawa ki samu nutsuwa idan kina son mu daɗe muna zaune lafiya da ke. Na wata mace wacce ta biyo gidan boka.
To boka ni dai.
Shiru. Duk abin da ke tafe da ke na gan shi kwata-kwata a nan, ba abin da ban gani ba. Duk abin da kika sani na kike ma wani ganki. Na gan shi a nan gurin. Tas! Ba sai kin ma wa da kanki ba. To amma ga ɗan matsaloli da ya zo shi. Shi bai san abin da ya kawo ki ba. Dan saboda gudun getarangu da kinibibi irin na aljani. Faɗi kowa shi ma ya ji. Ko ba gaskiya ba?
Ni dai abin da yake tafe da ni boka. Mijina nake so a mallaka min shi. A mallaka min shi a tafin hannuna. In juya shi, in juya shi boka yadda ka san ake juya waina a tanda. Haka nake so.
Kuma a bayaninki so kike idan ga baki kuɗi ba ƙaƙƙabtawa ba dare ba rana ko? Kin ga bayanin nan gashi nan shi ma ya bayyana.
Ba kishiya kuma duk abin da ya samu.
Aha. Ga bayanin nan nan gurin kin ga shi ya bayyana yanzu nan. To amma baiwa Allah akwai fa wani hanzari ba gudu ba, ko ba gaskiya ba? Kin san dai dokar zuwa gurin boka ko? Ban san sai kin tafi kuma ki dawo kina kame kame ko wani zo ya same ki ya ziga ki ko ya miki. Kin san dai yadda zuwa gurin boka yake ko? Kin kwana da sanin idan ka je gurin boka sai ka kwana 40 kana sallah ba a karɓa ba. Kin san wannan?
Ina sane.
Kin ga ba ke ba annabi kenan, kin yadda?
In dai buƙata za ta biya, babu wannan ba matsala.
Ai ta wajena. Kin burge ni, haka nake so. Haka nake so in ji. Ku mata ba ruwanku, in dai buƙata za ta biya. Watsi da imanin ku ba wani abu ne mai A yo kuma yanzu zaki, yanzu kuwa.
Buƙata ta biya.
Ta idan. Rike mun nan. Ta. Ai buƙatar ki ta biya. Yanzu yanka za a yi. Ko da ke dai shugaban yankan bai ƙaraso ba tukuna a cikin aljanin nan. Amma ko da an yi nan da shekara ya zo aka gaya masa zai ce ya yarda. Aha, ta ijan. Ai su ma aljanu akwai, suna da raguna, suna da awaki, suna da zabi, suna da shanu, gundun gundun. Zabuwar aljanu, kin san gurin dutse? To zabuwa ɗaya ta yi gurin dutse. In ta yi ƙwai kuwa, inda kika san bola gaja. Kin san motar nan bola gaja? Ƙwan zabuwa kuwa ita aljanu haka aka yake. Idan kwa jakin aljanu ya miki kashi, wai. Da Rabiya sunan wani fim. Haka zaki san ki gashi. Tare guda! Daga yanzu abin da zaki ki kawo abin da za a yanka.
To menene za a ba da abin sadaka?
Abin da yake jikinki kaf. Kin ga su a nan. Su za ki fito da su.
To ni kuma boka in dai buƙata za ta biya.
Aha.
In dai buƙata za ta biya, babu wannan ba matsala.
Kar ki damu.
To yanzu abin da zaki kenan. Kin ga wani abu? Shi zaki je gida ki take shi in gida kurikus, sai ki samu garwashi ƙato, sai ki zo tsakiyar gidanku, sai ki samu garwashin wuta, sai ki zuba wannan garin a ciki, sai ki tsuguna. Kin gama. Sauran bayani za ki zo ki gama. Dan shi aljani ba san ƙarya. Duk abin da kika zo da shi mun gan shi ga su nan muna kallon su, fito da su kaf, karke da ki rage. In kika rage idan suka make ki farfadiya ce ta kama ki. Su sun gani, su sun gani. Fito da su. To ajiya nan zaki ba. Kin san shi aljani ba ya son kuɗi. Yawwa, ya karɓa. Ke kina ganin su da idonki amma shi ya karɓa. Ki an gama. Ki samu garwashin wuta, ƙaton garwashin wuta. Ki saka sai ki tsuguna a kai.
Sarki.
Ba wani abu. Sai an je lahira, an je gane kurinki. Wani ƙarfi za su ɗauka ta jawur shi ta gulma miki. Sha sha sha. Yawwa, to yanzu bari in tashi in je in sa kaya na masu kyau da wajejen Zoo Road. Ko yaron nan mai shawarma ya ƙare yanzu.
Alhaji, ka ji ni halin da nake ciki. Wallahi matata ce gabaki ɗaya ta sani a gaba. Duk yanda nake so ta yi ba haka take yi ba. So da haka wannan abun ya dame ni, na ga a matsayinka na maƙoci to ya kamata a ce na zo na sanar da kai ko akwai wata shawara da zaka bani. Amma dai ni kan gaskiya alamu suna nuna cewa zan na haƙura da zama da ita kawai, sakin ta zan yi.
Asha, asha. Wato Mambala, wannan matsalar da kake faɗa ba fa abin da za ka yi face ka yi haƙuri, kuma na gode da ka mutunta ni har ka zo ka gaya mu a matsayina na maƙocinka. Kuma bayan na baka haƙuri zan sa iyalina su je, ita ma ta je ta sake samun wajen iyalin naka ta bata haƙuri. Saboda wannan matsalar ke gani su mata yanzu kamar ita wannan mata ka wajen shekara ku 11 ba, to yanzu wacce in ka sake ta ka kawo ta ka san wace ce? Saboda haka haƙuri ake. Kuma ita wannan matsalar da kake gani kowane gida kowace mace, ban ce gaba ɗaya ba, amma mafiya yawan mata suna cikin suna tattare da wannan matsala. Saboda haka haƙuri zami. Ai kai dai kawai mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Saboda matan yanzu ka kula sabga ce kawai Allah ya riga jarabce mu da su, sai dai mu yi haƙuri har zuwa lokacin za su binne mu.
Eh. To ai baka sani ba, ya za a yi ban gane ta binne ni ba. Ai wallahi sai dai in binne ta. Ta binne ni? Ha ba. Ai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda ni zan binne ta ba ita za ta binne ni ba in Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba za ta binne.
Kai dai Allah dai samu yi kyakkyawan ƙarshe. Amma a nan a gaban ka ba tare muka je ɗaurin auren ɗan Bala, da kai muka je ɗaurin auren Malam Isa, da kai muka je ɗaurin auren Tanko, duk suna ina yau?
Sun mutu.
Yanzu duba ga Tanko, ba wai da mutum ba, duba ga Tanko, ta ma je zo kishi da ɗan abin hannu, ta je ta auro yaro ƙarami ta sa a gidan.
Ai Duk da dai ba wani arziki ne da ni mai nauyi ba. Amma in Allah ya da kafin na mutu sai na cinye komai na.
Kar ka yi wannan muguntar.
Eh, ni koma zan yi.
Kar ka ai bari in baka wani abu. Kar ka damu. Bari in baka wani abu.
Ba kuke ganin ba muke ganin kuwa. Ya dugu-dugu ya ilu. Ya rabka ya ilu. Ya bulala ya ilu. Ya nera ya ilu. Ya mazobe ya ilu. Ya goron dutse ya ilu. Ya fanshekara ya ilu. Ya Hausawa ya ilu. Ya Kabarawa ya ilu. Ya dugu-dugu. Nan da ya taho ba uban kowa ɗakin da kan shi matsiki ne zai wallahi tallahi tafiyarsa. Haka wanda ga ja kaina masifa. Haka kurum. Wai wani yare ne ne ya ilu, ya wane ne ya ilu, kuma ƙarya ce. Dan Allah ka duba dodon gori, shi ya tsorata ni. Abun dodon gori wanda an cinye shi yau kusan aƙalla ba mamaki ya kusan shekara 20 da cinye shi, amma ga shi gorinsa ya firgita ni. Kai, wannan iskanci ban na dina kaji haka kurin ba gaira babu dalili mutum ya dinga saka sa a masifa haka kurin. A to na daina, alfarman ma'aiki na daina. Wannan kayan zuwa zan zazzage su ya watsar gore sun koma ga Allah wallahi tallahi. Wanda duk ƙara zuwa nake ce mu boka wallahi shari'a daga nan har Abuja za mu yi ta. Muna zuwa ce ina wanda yake cewa ba boka ba ne, ya ƙara wanda yake ce masa boka, ce ganin kare ku shigo boka. Sai na babbakawa babbaki babbaki.
Abin da ya sa na kira ki matsayinki na 'yar uwana. Wannan duk makaman da kike ba zai miki ba. Ke ne gidan boka, ke ne gidan 'yan bori. Duk wannan ba zai miki ba. In da ki tsaya ki biyayya ga mijinki, ki tsaya ki biyayya ga mijinki. Abin da ya sa kawai na kira ki kenan in baki shawara.
Kin gama?
Na gama.
To ni a gaskiya wannan ba irin shawarar da nake so ba ne. Kin ga tafiya ta.
Shikenan. Allah ya shirye ki ya sa ki gane gaskiya.
Yanzu kika fara. Zan kirawo ki a karo na biyu. Ko da sutura a jikinki, ko babu sutura a jikinki, dole ki zo ki amsa kirana. Ba ki san rashin imani ba, yadda rashin imani yake zuciyarki, ni ma haka yake cikin zuciyata. Mazuba.
Ba abin mamaki ba ne, ni ne miki kiran yi don ki zo daidai a wannan lokacin. Shiga daga ciki, mu je bayan kargon nan.
Iye, kai, ta yi ko? Wannan yarinya kin kyauta. A'a, kun masu yawa ta iku wallahi. Ha ba gaskiya mana da aladin ba ƙara tasa ba ƙanƙanuwa ba ce. Yarinya kin kyauta min. A, ka wani ma. To, hadiya. Ta sa biyan buƙata. Shi ne. To yanzu bari in ɗan samu ɗan kishin gida, idan an jima in tashi in shiga sabon gari in kwaso ganda.
Dakata Ifritu. Nan ne gidan malamin da yake batun aikinmu ɗaya. In yayi kuskure zan gama da shi yau. Mara, ni na zo, kai nake jira. Ka fito mu yi magana. Ni zan koma.
Wannan wajen ya haske ma. Zaki.
Gani? Ka ce in zo, ga na zo. Ka san da nama aikin da naku duk ɗaya ne, ko akwai wani batun da ake buƙata?
Da ka san akwai Allah, to da na ce maka ka ji tsoron Allah. Ka bar wannan shirman da kake yi da baragadas. Ka dawo ga wanda ya halicce ka tun ba kai, ya samar da kai, ya karɓi ranka. Ka faɗa a ƙasa, ƙasa ta cinye namanka, ta cinye ƙashinka. Ka koma babu kai, sannan zai dawo da kai ka dawo inda kake a da. Ka sani Ubangijinka yana madakata.
Ka san mata ma kishiyoyin juna ne. Malam, ko an yi wani aikin bai shiga ba ne?
Idan ka shirya ka karɓi nasiha da wa'azin da na zo maka da ita, a shirye nake yanzu da in dawo da kai hanyar tafarki, ka bi Allah, ka bi Muhammadu Rasulullahi.
Malam, malam, malam. Ni kuma ni ne boka. Mu zuba ni da kai. Kowa ya sa aikin da ya isa a gabansa. Gana wanda zai fice. Kaga tafiya ta.
To Allah gafarta malam, ka ji halin da nake ciki. Na kasa zaune, na kasa tsaye, saboda irin abubuwan nan da matata take min. To shine na ce ya kamata in zo in sanar da kai ko akwai wata shawara da na samu daga gare ka.
To shi ka san shi aure da kake ganin sa dama ibada ce. Allah ya jarrabe mu ne da mu zauna da mata mu saboda mu bauta masa. A haƙuri ake, kuma idan ka ce za ka sake ta, ƙarshen ta je ta shiga halin da kai baka zata ba, ko kai ka shiga halin da baka zata ba. Idan har zan tuna lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wani bawan Allah da irin wannan matsalar ta iyali ta dame shi. Izo ya same shi yake gaya masa, ya tambaye shi, to kai za ka iya haƙuri da ita ko za ka rabu da ita? Sai yake ganin ba zai iya rabuwa da ita ba, domin in ya rabu da ita yana ganin zai iya shiga matsala saboda ƙaunarta da yake. To sai ce to ka je ka zauna da ita haka, ka yi haƙuri da halin, ka ga riba biyu ce. Yi haƙuri da zama da ita ina da lada, sannan yi haƙuri da bautar da zai mata, wahal da shin da za ta yi, shi ma nan ina da lada. Ka ga riba biyu kenan. Saboda haka dama shi aure an gina shi ne akan bauta, ibada ce. Saboda haka kai ta addu'a kawai ku zauna lafiya. Idan wani abu kake wa Allah kai istighfari, sai Allah ya yafe maka. Amma dai ka zauna da ita kuma ka ba ta hakinta yadda ya kamata, kar ka zalunce ta. Duk abin da take ma kai haƙuri, domin rabuwar ba shi ba ne hukunci. Ina
Ba damuwa Allah gafarta malam. In Allah ya da zan yi amfani da wannan shawarar da ka bani 100%, kuma duk abin da za ta yi min zan je na yi haƙuri.
Ka jure.
Haƙurin alamu suna nuna cewa daga lokacin da na zo wajenka haƙurin ina ganin in na yi amfani da abin da ka sanar da ni, to haƙurin zai zama mai amfani.
Insha Allah. To ai ba ma.
To shikenan malam, zan koma.
To shikenan. To a huta lafiya.
To shikenan zan koma.
Allah ya taimaka.
Je.
Mata ne sai haƙuri.
Kin san menene?
Wallahi ina jin ki.
Gaskiya fa irin abin da wannan take baya dacewa wallahi. Tana mata aure?
Ringa fita kai babu ɗan kwali, tana wasu abubuwan da bai dace ba. Kina ganin hakan yayi?
Ke, ni wannan duk zantuttukan da muke yi duk ya kamata a ce mu daina yin su idan muna tare. Kamata yayi yanzu mu je har gidan mahaifiyar mijin nata mu je mu sanar da ita. Dan ni in gaya miki fa so nake ni ya sake ta ma wallahi ya aure mu.
To.
Wallahi dan ai bai kamata da abin da take yi ba.
Gaskiya ne, yanzu kina ganin in muka je gidan maman mijin nata babu matsala?
Ba matsala, kawai mu je kai tsaye.
Ina jin ku.
Hajiya, gani muka yi abin da matan ɗanki take nan gaskiya bai dace ba. Saboda tana fita ba yadda ya kamata ba. Shi yasa na ce a matsayinta na matar ɗanki ya kamata mu zo mu gaya miki ki mata magana.
Gaskiya Hajiya ya kamata ki tsawatar mata ko ki tsawatar mishi.
Ba shakka. Gwanaye. Ya? To ku kashe wutar gidanku mana. Ba ku kashe wutar gabanku ba kuke hangen ta wani? Ina ruwanku? Harka ce ta mata. Ku waye san me kuke yi? Ke kin ga dan wani gele da kika yafo. Ke kina wani sussun kai da kai kun ɗauko gulma da tsegumi kun zo kun ka ai masa faɗa. Ina ruwanku da hulɗa gidansu? Ku kiyaye da abin da yake cikin gidanku. Ba ruwanku da harkarsa. Yawwa, ku kiyaye ni ku fita daga cikin idanuna a rufe kun ji na gaya muku. Dan tsaba fitsara da rashin ta ido ku kalli ido na kuna jera mun wannan bayanin. Tabdijan. To wannan kini bibin naku bai samu waje ba. Idan wani munafurci ne zai ji gishiri ku je can ku kai shi gaba, ba a nan ba. Allah ba mu alheri. Ku kan wutar gaban ku mana. Ka ji a ranar Allah dan Annabi da yawon tsegumi. Ba abin da ya muku zafi kana tankaɗe da kafar wani ana rereya da taka. Kowa ya san me kuke kullawa. Sukui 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 sun ɗauko gulma da tsegumi sun zo sun same ni. Ja suke irin sakaran nan ce sai kuma in ɗauka in je in kama faɗa in ce abin da ake ba a dace ba. Kuma a zo ana ce min uwar miji ta matsa. To ban ɗauki wannan iskancin ba ne.
Assalamu alaikum.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Lafiya lau.
Mun lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya fama.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla.
Garba, abin da isa na zo wajenka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin mahimmancin maƙoci da maƙoci. A matsayina na babba, kuma a matsayina na uba a wajenka ma, tunda kai maƙocina ne. Wai shin in tambaye ka, da masaniyarka yarinyar nan matan nan taka take fita kanta ko gyale babu take yawonta kowane lokaci sai ta fita wajen sau 5 ko sau 6 ko sau 7 tana sintiri ta je nan ta je nan ba abin da ya mata zafi, ko kuma a'a ba masaniyarka? Inda masaniyarka ka saɓa wa addini kuma ka saɓa wa al'ada. Tunda mata ni ba ina nufin raba aurenku na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ina so ne ya zamanto cewar a ɗauki mataki na gyara. In ka gaya mata ne ta ƙi ji, me zai hana ka je ka sami waliyanta ka gaya musu cewar ga irin al'adar take ga kuma irin ɗabi'ar take kayi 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 ta ƙi ba. Ya kamata ka je ka same su ka gaya musu. Kuma gaskiya wannan babban kuskure ne in dai baka ɗauki mataki a kai ba. Kuma dole ne mutane su ringa zargin ka akan cewar ai da goyon bayanka ko kai ka bata damar da ya zama ta ringa fitowa tana yawo kamar mace mai zaman kanta. Kamar yadda kake mun bayanin cewar a masallaci da kasuwa ana zancen ka, kuma a unguwa ana zunɗan ka, wasu za su gaya maka wasu kuma ba za su iya gaya maka ba.
Wasu kuma suna zargin cewa kai ne da ka ba ta damar ta ringa yin wannan abubuwan na baɗala ɗin. To ya kamata Garba ka kiyaye, ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da yi mata nasiya. Idan ta ƙi, ka je ka nemo mahaifanta ka gaya musu ga ka ga su ga ita, ya zamanto ka zayyana irin abubuwan take yi. Har yaushe zai zamanto cewa yarinya a unguwa ta zama kamar kilaki? Kuma gashi nan ma yanzu ta soma nunawa wasu matayen wannan ɗabi'as a unguwa. Tun da gasu nan wasu matan za a ga suna fitowa. Tun da mu ne muke zaune a matsayinmu na manya, muna unguwa muna iya sana'armu, muke ganin abubuwan da ake yi. Ni ba ina buƙatar ka sake ta ba ne, kar ka ce za ka sake ta. Ka yi ƙoƙarin dai ka ga cewar ka ja hankalin nata kuma iyayenta sun ja hankalinta akan wannan ɗabi'ar da bata dace da addini ba, bata dace da al'ada ba, ta kau da ita.
In Allah ya yarda zan yi maganin wannan abun, haka ba za ta dinga faruwa ba. In Allah ya so ya yarda zan san duk hanyoyin da zan bi na ga na magance wannan matsala da take faruwa a tsakanina da matata.
Baki isa ba da ke da malam ɗin. Ai duk lokacin da nake buƙatar ki, ai dole ki amsa kirana. Dole kuma in yi abin da na ga dama da ke. Yo da mata nawa na yi, balle ma ke da nake ganin ki ƙaramin alaki. Ba zan sassauta miki ba, baki sassauta zuciyarki ba, ni ma kuma ba zan sassauta miki ba. Wanda duk yake Allah mu ne maganinsa. Ba za ki gani ba, ina sai kin koma da Allah za ki fita daga sharina.